Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 14. Aiko suna shiga ba su wuce ko'ina ba sai dare ɗakin Hajiya, wato babban ɗakin ta kenan inda suke caskale da ita da mijinta. Nan ko Hajiya ta je ta zauna a bakin gado, shi ma Darling zama ya a bakin gado, suna ta kallon kallon junansu. Nan ko Hajiya ta ce, wato Darling, gaskiya inda ban same ka ba, gaskiya ina ga da na yi asara a rayuwana. Shi ma Darling washe baki ya ce, gaskiya Hajiya, ni ma inda ban same ki ba, gaskiya ni ma na yi asara a rayuwana. Ni kin ji kuwa inda kike Hajiya? Gaba ɗaya fa ɗan somin taɓi na yi fa, amma gaba ɗaya ji na yi gaba ɗaya kin fitar da cikin hankali na. Kin ji ko dukiyan fulanin ki ko inda yake da laushin gaske? Gaskiya ke ɗin nan Hajiya sai asirin. Ai ko Darling matsowa yayi, ita ma Hajiya ta matso, suka haɗu a tsakiya. Nan ko suka faɗa kan gado suka rungumi junansu. Darling kaman ba zai sake Hajiya ba, ita ma ko Hajiyan kamar ba ta sake Darling ba. Nan ko suka ci gaba da runguman junansu, suna ta faman shafe jikin junansu, suna ta tsotsa, su tsotsi nan su ja nan, su tsotsi nan su haura nan. Ai ko haka suka ci gaba da sarrafa junansu ta yadda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Ai ko Darling sai da ya yi a hankali a hankali ya ci gaba da raba Hajiya da kayan jikinta. Sai da ya bar Hajiya daga ita sai Hajiyanta, wato tana nan dai haihuwan uwarta. Shi ma cire kayansa ya yi a hankali, ta taya shi cirewa, gaba ɗaya suka cire suka dawo dukkansu kowa tsiraransa haihuwan uwarsa. Nan kuwa Darling ya ci gaba da shafa Hajiya ta yadda yake shafa Hajiya. Hajiya gaba ɗaya ta sake jiki saboda damuwanta kawai Darling ya sa mata wuta. Shi ko Darling da ya fahimci hakan ne ya ƙi sa mata wutan, kawai sai ya ɗauki sandan girmansa ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya, ya ci gaba da gogawa a tsakiyan dukiyan fulaninta. Yana gogawa ta yadda yake gogawa, in ya goga, in ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, har ya zamana ya kawo ruwa, wani ruwa mai danƙo-danƙo ya kawo. Ai ko sandan girmansa na setin bakinta saboda ya saka sandan girmansa a tsakanin dukiyan fulaninta. In ya goga, in ya ja, in ya koma, sai ya sa mata ruwa a bakinta. Ita ko ta tanɗe tana ta faman. Shi ko Darling haka ya ci gaba da sussukanta amma ta kan dukiyan fulaninta. In ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, ya cire, ya ɗauki sandan girman nasa ya fara goga mata shi a kanta, yana goga mata a kanta da fuskanta da wuyanta. Ai ko tana jin wani daɗi yana ta ziyartanta ta yadda. Nan dai Darling fa ya ci gaba da wasa da Hajiya, wato Hajiya Karima kenan fa. Darling ya kama Hajiya Karima, ba ƙaramin kamu ya yi mata ba. Ita ko tana jin wani daɗi a cikin ranta saboda wannan irin riƙon da Darling ya yi mata nan, gaskiya tana jin daɗin sosai matuƙa gaya. Ba ta so ya rabu da ita, saboda haka ita ma ta kai masa wani kamu, ta riƙe shi gamgam. Suka rungumi da juna, suka ƙara lumewa a tsakiyar gadon na Hajiya Karima, wanda shi ma gaba ɗaya laushi yake da shi, har da wani sifirin yake da shi, sama yake da su, ya yi ƙasa, ya sama, ya yi ƙasa. Ai ko nan Darling ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya sa shi a ƙasan Hajiya Karima, yana shafa mata kan ɗan dabinonta. Ai ko Hajiya Karima wani limshe ido, wani limshe ido take yi, tana wani limshe ido, tana wani banƙare banƙare, tana wani banƙarowa Darling ƙirjinta, wanda gaba ɗaya dukiyan fulaninta sun fara kwanciya saboda ta ɗan girma. Amma tun da dai shi damuwansa ba dukiyan fulanin ba ne, damuwansa ya shiga ƙasanta ne, shi ne kawai damuwansa. A haka ya ɗauki sandan girmansa mai tarin albarka ya fara gogawa a saman ɗan dabinon Hajiya Karima. Yana gogawa, ai ko Hajiya Karima damuwanta kawai ya sa mata wuta. Nan ko Darling ya ɗauki sandan girmansa ya fara ɗan zurawa a ƙasan Hajiya Karima. Hajiya Karima ƙasanta ya ɗan buɗe, ba kamar na sauran wanda ya yi a baya ba, sannan kuma ba kamar na sauran ƙawanta Hajiyar Ruwa ba. Ya shige ta gaskiya, babu wani wahalan da ya sha wajen shigan Hajiya Karima.
Saboda Hajiya Karima ta ɗan buɗu gaskiya babu laifi. Kayan aikinsa ya shige ta yadda ya kamata. Wani shiganta yake a hankali, yana shiga kamar wani wanda yake so ya kulle wani abu. Haka ya ci gaba da shiganta a hankali, ya shige ta sosai sosai. Yana kaiwa ƙarshe, yana kaiwa ƙarshe sai da kan kaciyansa ya ɗan taɓa wannan abu wanda yake can tsakiyan ko in ce ƙasan farjin mace, wanda idan dai wannan abun ya taɓa kan kaciyan mutum ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Ai kuwa kan kaciyansa sai da ya lasa wannan abun ya dandala, wani daɗi ne ya ji ya ziyarce sa gaba ɗaya ilahirin jikinsa, saboda ji yake ba ƙaramin daɗi Hajiya ta yi masa ba, saboda kayan aikinsa ta kai har inda ake so, saboda ya kai har ƙarshe, ya kai maƙura. Sannan ya dangwali wannan ɗan gululun da idan sandan girman mutum ya taɓa wannan gululun ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Ai ko da ya ji ya taɓa wannan abun ɗin, ƙara turawa ya yi, ya tura da gaske sai da ya ƙara mannanta sosai yadda ba ka tsammani. Ya mannu da ita sosai, ya riƙo ta, ya danna ta, ya danne ta, wani danna ya mata, ya kama sifiƙun tusanta, wato na ɗaukan sauti. Ya birgima ta dawo kansa, ya riƙe sifiƙun nata, ya riƙe da hannunsa, ya matse, ya danno ta, ya matse ta gaba ɗaya, ya manna gabansu. Gaba ɗaya ya manna gabansu waje ɗaya saboda baya so su rabu a haka, saboda ba ƙaramin daɗi yake ji ba, kuma ita ma ya lura tana jin daɗin matuƙa gaya. Ai ko ƙara matse ta yayi, ya ƙara manno ta, ya riƙo bayan sifiƙun tusanta, ya haɗa da gabansa, wato sandan girmansa, ya riƙe da gaske, ya ƙara matsewa, ya riƙe, ya ɗaure hannunsa gangan, ya riƙe hannunsa kamar wanda yake so ya ɗauki buhu. Haka ya matso ta, ya danno ta a jikinsa, ya riƙe ta gangan. Ai ko wani daɗi, wani daɗi take ji yana ziyartar ta. Babu abin da kake ji Hajiya Karima na yi kawai illa shishsheƙa. Ah, darling, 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 daɗi, daɗi, darling, daɗi, don Allah kar ka ɗaga ni darling. Don Allah kar ka ɗaga ni darling, don Allah darling ka ƙara danne ni, darling ƙara danne ni. Darling danne ni da kyau, danne ni darling. Ah, ah, ah. Ai ko Hajiya Karima saukowa ta yi da bakinta ta ɗan runkubo, shi ma ya ɗan runkubo. Ta kai bakinta ta manna da nashi, ta ci gaba da tsotson bakinsa. Bakinsu na waje ɗaya a haɗe, sannan ga dukiyan fulaninta kuma a saman faffaɗan ƙirjinsa ya mannu, ga gashin ƙirjinsa nan suna ta gogan dukiyan fulaninta. Daɗi kan daɗi, abun ya so ya yi mata yawa saboda nan fa ga sunan sun rungumu ya rungumuwa. Sannan kuma ga sandan girmansa da kuma ɗan ƙasanta sun mannu a waje ɗaya, kuma ya mule ya kai har inda ake buƙata ya kai, saboda yana dogalan wannan abun da ke cikin ƙasanta, wanda duk mace in dai sandan girman mutum ya kai kan wannan abun ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Sannan kuma gashi sun mannu, sannan bakinsu yana waje ɗaya, sannan kuma ƙirjinsu a haɗe yake, sannan kuma dukiyan fulanin Hajiya Karima yana ta gogan ƙirjin Darling. Ba ƙaramin daɗi yake ji ba saboda ji yake gaba ɗaya ya ma kasa me zai taɓuka, saboda Hajiya Karima ta kawo masa duk abin da yake da buƙata a duniyan nan. Ai ko sai da ya riƙe ta sosai, sun riƙu a haka wajen na minti 30 ko zuwa minti 40 ma suna a haka, babu wanda ya motsa bare ya sake ɗan uwansa. Wani daɗi ne suke ji a hakan nan, saboda daɗin da suke ji ba kaɗan ba, sai da suka yi mai isar su a haka. Sannan Darling ya sake ta, ya ɗan sassauta mata riƙon da ya yi mata, ita ma ta ɗan sassauta riƙon da ta yi masa. Ai ko ba ƙaramin daɗi suka ji ba, nan ko Darling ya ci gaba da sarrafa Hajiya Karima, yana ta faman yi mata gwatso kwap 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 kwap, ha ha ha, wani daɗi yake ji gaba ɗaya saboda ba ƙaramin ruwa Hajiya take da shi ba. Hajiya Karima cikin ƙasanta akwai ruwa sosai, wani jaƙal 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 yake ji.
Amma ina, daɗi gaba ɗaya ya hana shi yin magana. Ita ko sai magiya take yi, "Dan Allah darling, ka ci da kyau, darling kar ka ɗaga ni, darling wallahi abincin kan nan akwai daɗi, ha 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 darling." Shi ko shi ma sai ci gaba yake yi da sarrafa ta, yana ta faman sarrafa ta yadda yake so. Ya ɗaga ta ta yi masa goho, nan ya ci gaba da sossoka mata, yana soka mata, yana marin sifikun tusenta pat. Haba, gaba ɗaya sifikun tusenta wani rawa yake, tsabar rawan da yake, wani jijjiga yake gaba ɗaya. Nan fa shi kuma darling ya ci gaba da sossoka mata, yana ta faman marin sifikun tusenta. Ita ko daɗi kan daɗi, daɗi ya hana ta ma ta yi magana, kawai sai faman limshe, tana ta faman limshe idanuwanta kawai, tana ta limshe idanuwanta. Shi ko darling sai sarrafa ta yake yadda yake so. Gaba ɗaya ya fitar da Hajiya Karima cikin hayyacinta saboda yadda yake ta faman zuba mata sandan girmansa, wato zalmalulunsa. Gaskiya Hajiya akwai ruwa sosai, yana soka mata, amma wani ruwa ne yake zuba wanda ruwan nan a kyan samu baya so ya zuba a ƙasa, so yake ya sha ruwan nan. Amma duba da ya ga yadda ruwan ɗin ya ci gaba da zuba ba ƙaƙƙautawa, haka ya zare sandan girmansa ba don yana so ba, ya sunkuya ta ƙasan ta ya ci gaba da tsotsa mata kan ɗan dabinonta inda yake zubar da ruwan nan. Haka ya ci gaba da tsotsa. Haka ya ci gaba da tsotsa kamar wanda ya samu barkono irin mai yajin nan. Yana ta sha, yana ta sha, yana ta tsotsewa. Haka sai da ya tsotse iya tsotsarsa kafin nan ya fara sassauta mata. A lokacin ne ya fara dawowa daga hayyacinsa. Nan kuwa Hajiya Karima daɗi ne gaba ɗaya kama ta, wani hawaye take yi, hawayen jin daɗi. Ta ma rasa ta ina za ta fara gamsar da darling. Darling ko shi a hakan ma gaskiya ya gamsu, amma dai ƙasan Hajiya Karima gaskiya babu laifi, a buɗe yake sosai matuƙa, saboda yadda yake so ya ji ƙasan mace, shi bai yi faɗi ba kuma shi bai yi ƙarami ba. Ya shiga daidai daidai sandan girmansa, wato daidai zalmalunansa ya shige ta yadda yake buƙata. Ai ko Hajiya gaskiya ba laifi. Nan ko Hajiya ta yi kwanciyar magirbi. Nan ma kwanciyar magirbin nan ƙara soka mata kayan aikinsa ya soka mata sai da ta buɗe baki. Ha ha, ai ko shi ko darling ci gaba da sarrafa ta, yana ta faman yi mata gwatso. Ha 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 ha. Hajiya, Hajiya, Hajiya ta ce, "Darling, darling, ka san me? Wallahi, wallahi darling na baka mota. Wallahi darling na baka mota, tana waje, ga kinta can a jikin, ga kinta ma a jikinta, kana zuwa kawai ka ɗauka kafin ka tafi dan baka takardun motan ɗin. Wallahi na baka mota." Ha ha ha. To ai shi kenan, duka duka ni ma ɗan Bello anan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Hajiya Karima da kuma darling wanda yake ta faman sarrafa ta, yake ta faman zuzzura mata abubuwan aikinsa, da kuma ƙanwanta wato Nana wanda ta zo bata nan, ita ma darling ya sarrafa ta, tana can a kwance, da kuma yar aikin Hajiya Karima, ita ma dai tana cikin ɗaki tana ta faman haƙuri saboda ita ma kyan samu so take ta zo a yi da ita, to amma babu hali. To ai shi kenan. Sannan kuma ga wanda suke ce mana 'yan iska, su ne 'yan iska, saboda mu muna koyar da yadda za a yi kwanciyar aure ne, a yi mu'amalan aure, kowa ya ji daɗi yadda ya kamata, saboda Allah da kansa ya halicci maza da mata ne domin a ji daɗi. Ya ce inda ya so zai zallan maza ko kuma ya zallan mata, ya ce amma ya yi mix ne saboda a ji daɗi. Sannan kuma wannan littafin da muke karanta ɗin muna yin shi ne saboda ma'aurata wanda suke da aure su ji yadda ya kamata. Su kuma 'yan mata in suka ji su ɗauki darasi, saboda in suka yi aure su dinga ma mazajen su abin da suke da buƙata. Sannan kai ma namiji idan ka ji ka dinga ma matanka ko in ce matanka abin da take da buƙata. Ga nan style kala kala, ya kamata a ce ku dinga style kuma ku dinga wasanni kafin haɗuwa, saboda wasa yana da daɗi sosai, saboda wasa ya samo asali ne sosai. Saboda idan kana ma matanka wasa kafin saduwar ku da ita, za ta ji tana son ka sosai matuƙa gaya. Za ta ji duk duniyan nan babu wani ɗa namiji da take so a faɗin duniyan nan in ba kai ba.
Kuma ya zamana ko da yaushe ka zamana kana gefen matanka, kana mata wutsiya yadda ya kamata, kana ba ta sanda yana shiganta yadda ya kamata. Sannan kuma ya zamana kai ma kana gyara kanka, saboda su ma matan nan gyara kansu suke wallahi. In ba ka ba sai ka ji kunya a gabanta wallahi. Sai ka kalla ƙato da kai, yarinya ƙarama 'yar shekara 20, kai kuma ɗan 30, wallahi ta baka kunya, saboda an riga an tsuma su a gida, sun tsuma yadda baka tsammani. To mata, ku yi haƙuri fa, ya zama wajibi ne in ba da sirri na a maza, saboda wallahi kuna ƙwaran mu billahi lazi. Za ka ga mace an gyara ta, ta ji gyara, ta zo tana ta rena namiji saboda baya mata yadda take buƙata. To wallahi maza, a tashi a yi gyara. In ba gyara aka yi ba, wallahi matan nan kunya kunya za su dinga baku, billahi lazi. To shikenan, ni ma dai ɗan Bello na ce na kawo ƙarshen littafin mu. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai. Ga namba na kuma kamar haka, ga wanda yake son shiga group ɗina na WhatsApp, ga namba na a buɗe yake, ƙofa a buɗe yake: 070 36 08 01 30. Na gode sosai sosai. I love you masoyana.